Allah ya ƙaro malam lafiya, amin. Malam, don Allah menene cikakken ma'anar fardu kifaya? Fardu ainin da fardu kifaya. Abin da ake kira kifaya ne ba kha ba ne, kafun ne. Kifaya wato wadatuwa, in wani yayi, iza qama bihil ba'du saqata al haraj wal ismu anil baqina. Idan wani yayi ya ɗauke ma wani, kamar sallar jana'iza, wankan mamaci, sa masa likafani, yi masa sallah da binne shi, duk musulmi ne za su yi. To amma sai aka ga gagawa a unguwar musulmi ta musulmi ya mutu, ba wanda ya masa wanka, ba wanda ya sa likafani, ba wanda ya masa sallah, ba wanda ya binne shi, to duk unguwar sun yi laifi. Amma in mutum biyu kacal a unguwar suka ɗauki gawar suka yi mata wanka suka binne ta, to sun ɗauke wa ragowa wannan laifin. Wato shi fardu kifaya shine abin da aka wajabta shi amma ba a faɗuwa aka wajabtawa ba, al'ummar gaba ɗaya aka wajabtawa. In wasu suka yi to sun ɗauke wasu. Kamar samar da likita a cikin al'umma wajibi ne, to kowa sai ya zama likita, to sai wasu suka yi karatun likitanci, to sun ɗauke mana wannan. Samar da malamai a cikin al'umma wajibi ne, to amma waye da waye ya kamata zama malamin? Sai wasu kai karatun suka zama malaman suna koyarwa, kaga sun ɗauke wa al'umma wannan. Samar da jami'an tsaro a cikin al'umma wajibi ne, ba kowa ne zai zama jami'in tsaro ba, amma wajibi a to za ga irin wannan aikin shine gwamnati tafi aikin gama gari wanda in babu shi rayuwar ma ba za ta je ko ina ba. Kai kuma sai ka je kai na gidanka, ciyar da iyalanka, shayar da kai, wannan sai ka je kai. Amma ba da tsaro, ba da magani, ba da hanyoyi, ba da security, wannan shine ayyukan da za ka ga mafi yawa su ne fardu kifaya, waɗanda in aka yi to an ɗauke ma kowa, in babu shi kuma to kowa ba zai ji daɗi ba. Shi kuma fardu ainin shine kai kaɗai aka ɗora, kamar yin sallah. Yanzu na sallah ta shafe ka? In ka yi ta shafe ni, sai na yi nawa sai ka yi naka. To shine ainin, fardu ainin, abin da ya zama wajibi akan ɗaiɗaiku shine fardu ainin. Abin da ya zama wajibi akan al'umma gabaki ɗaya shi ake kira fardu kifaya.